Matar Bello Bodejo ta fito ta bayyana yadda aka bi aka kama mijinta da kuma irin halin da yake ciki. Hawwa'u kenan, ɗaya daga cikin matansa, wato Dr. Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore, wanda aka kama mijinta kwanaki 2 nan da suka gabata.
Sunana Hawwa'u Muhammad Bello Bodejo. Kiran da zan yi a nan kira ne zuwa ga shugaban rundunar tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa OFR. A matsayina na matar Bello Bodejo, abin da aka yi mana, muna buƙatar taimakon al'umma da kuma muna kira ga shugabanni, saboda mata yadda aka zo aka kama sa bai dace ba. A ranar 9 ga wata sojoji suka zo, yana waje wurin shanayensa, suka zo suka ce suna neman sa. Bayan ya tafi suka ce mishi is under arrest. Babu wani dalili, suna zargin sa akan abin da ma bai aikata shi ba. Kuma daga nan suka ɗauke shi suka kai sa defense quarters kenan, zan iya cewa headquarter kenan a cikin garin Abuja. Daga nan suka wuce da shi DIA ba tare da sun masa wasu tambayoyi ba, kawai umarni aka bayar a je a aje shi a underground prison da ke DIA. A kwanakin baya, January kenan, irin wannan abin ya faru, sun riƙe shi kusan wata 5 ba tare da mu iyalansa ma mun yi wata 1 ba mu san inda yake ba. Sai daga baya tukunna, watanni 5 nan da ya babu wanda suka bari ya gan shi, iyayensa, ƴaƴansa, mu matansa da sauran ƴan uwa, babu wanda suka bari ya gan shi. Kuma suka wulaƙanta sa, suka wahal da shi, wanda ko da lokacin da ya fito suka wanke shi, ba abin da ya aikata, zargin da suke masa ba gaskiya ba ne, amma ya dawo bai da lafiya. A dalilin haka ne ma muka tafi ƙasar Egypt don a kula da lafiyarsa. Kuma likitoci sun tabbatar mana saboda riƙe shi da aka yi har na wata 6 ne ya jawo rashin lafiyarsa, wanda suka ba da magunguna har a ranar da suka kama shi na 9 ga wannan watan yana kan shan magani, kuma muna communicating da su a waya, muna ba su feedback na yanayin da yake ciki. Ko kafin ya fita waje din ma sai da ya sha magani, ya ce bari kawai in fitan dawo, shine ba mu gan shi ba har yanzu. Ni mijina ba dan ta'adda ba ne, ba abin da ya aikata. Don ba zai yiwu ne a ce din shi yana shugabantan ƙungiyar Fulani, shikenan don dan kabilansa ya aikata laifi sai a ce za a zo a kama shi ba. Babu doka ma da ya amince cewa idan ɗanka ya yi laifi dan ya gudu a zo a kama ka. Dole mai laifi shi ake hukunta shi. To amma ba mu san laifinsa ba, ba su yi komai ba, saboda zai buɗe masallaci na Juma'a da kasuwar Maliya da za a buɗe a gobe. Mu duka tunanin mu kenan dalilin da yasa suka riƙe shi.
To yanzu me kuke fata a yi?
Muna fatan gwamnatin Najeriya da duk wasu shugabannin ƙasa su taimaka. Muna neman taimako mu iyalansa a fito da shi, saboda bai da lafiya. Duk wanda aka kai shi wannan wurin ba zai kasance cikin lafiya ba.
An dai kama Dr. Bello Bodejo ne daidai lokacin da yake shirye-shiryen gudanar da buɗe katafaren masallaci da wata kasuwa a gobe Juma'a 13 ga watan 12 na shekarar 2024. Kuma wannan kamun ya biyo bayan kamun da aka yi masa 'yan watanni kalilan da suka gabata, wanda har dalilin kamun farko ne, kamar yadda kuka ji matarsa Hawwa'u ta bayyana, ya kamu da rashin lafiya, wanda kawo yanzu ma yana kan magani, aka ƙara yi masa wannan kamu. Bello Bodejo dai, idan za ku iya tuna, mun kawo muku labari cikin wannan makon da muke ban kwana da shi, an yi zargin rundunar sojin Najeriya ta kama shi bisa zargin haɗaniya da aka samu tsakanin wasu sojoji da wasu Fulani, wanda aka yi zargin kuma wannan dalili ne ya sanya aka kama shi. Sai dai har kawo yanzu da yake riƙe a hannunsu, hukumomin tsaro ba su fito sun bayyana komai akan wannan al'amari ba har kawo wannan gabar. Al'umma dai na ci gaba da kiraye-kirayen a yi masa adalci, Free Bello Bodejo, da suke bayyana cewar ko da ma ya da laifi, idan an same shi da shi, to akwai buƙatar a miƙa shi zuwa gaban kotu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.